Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da yamma, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jarida da ke zo muku daga tashar Freedom Radio, muryar jama'a, kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci. Inda ni Bala Nasir da na shirya kuma nake gabatar da shirin nake muku sallama, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin muna tattauna al'amuran da suka shafi aikin jarida da su 'yan jarida kansu, yadda yanayin aikin yake da abubuwan da ake yi a cikin aikin da ma waɗanda ba a yi, ƙalubale, alherai da kuma akasin alheri da akan gamu da shi a cikin aikin, da masu sanya ido a kan aikin da kuma masu aikin da waɗanda suka tanaji guraren da ake yin aikin, duka suna cikin hurumi na wannan shiri. Kamar kowane sati ina gabatar muku da abokin aiki Malam Yusha'u Adam Ibrahim. Malam Yusha'u, barka da shigowa.
Sauraro, assalamu alaikum. Bala, yau da alama da mura ta cin maka.
To, in ka ce haka ba zan ce komai ba.
Allah ya ƙara afuwa.
Abu abu. Yusha'u, satin da ya wuce muna ta tattaunawa, kuma tattaunawa nan akan abu ɗaya makonni 2 da suka wuce.
Haka.
Kuma wannan tattaunawa tamu ta jawo hankalin masu sauraro da dama.
Masha Allah.
Suna bugo waya cewa wasu suna yin tambaya, wasu suna ƙarin bayani, wasu kuma suna ganin cewa suna ba da shawarwari.
Da tasu gudunmuwar.
Da tasu gudunmuwar.
Haka.
To, a yau ina ganin dole sai mun ɗan ɗora a kai.
Babu laifi.
Domin fagen har yanzu akwai shi wanda za a ce wani abu a kai. Domin dai a samu a fahimci yadda al'amuran suke.
Eh, kuma in baka manta ba ma,
Wannan lamari na sake nazarin kundin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ.
kundin ƙungiyar Haka ne.
Ka san daga nan muna da wakilci da aka zaɓa.
Haka.
Abba Murtala na gidan CTV yana cikin wannan kwamitin.
Ya ita ƙungiyar ma ta kafa wani takaitaccen kwamiti.
Shi ne ai kwamitin wanda ake ce masa drafting committee.
Ƙwarai. Haka.
To, Abba Murtala yana ciki.
Masha Allah.
Kuma ina jin wataƙila ma sun fara aiki, ba dai mu magana da Abba Murtala ba.
Ai abin da nake nufi a nan Kano.
Eh, okay, a nan.
Yawwa.
Eh, kware kwamiti wanda
yankin Kano dan na ji har da shi Abdul Gafar Oladimeji a matsayin mamba na wannan kwamiti din.
Haka. Oladimeji. Kwarai, na gani ya yi posting a an yi posting a labari na shafin sada zumunta.
Haka. To.
To, wannan al'amari, Yusha'u, shine wasu da muka yi magana da su, aƙalla mutum uku sun yi magana akan nau'o'in aikin jarida waɗanda suke hankoro su ma su shiga a tabbatar da su a cikin tsarin mulkin NUJ.
Haka.
Kasan in ka ɗauki chapel chapel yadda yake Yau kaso an amince da su, sannan kuma an amince da ɓangaren mata, na Da Swan.
Kasan suke. Da Swan. Masu rubuta labarin wasanni kenan.
Da kuma correspondent.
Haka ne.
To, akwai wasu masu hankoran cewa eh, su ma ya kamata a tabbatar da su.
Su zama 'ya'yan ita wannan ƙungiya.
Kamar masu a ce an tabbatar da su a cikin tsarin mulki, su ma gungu ne guda.
Shine ne. Haka.
Kamar masu ɗauko rahotanni daga kotuna da 'yan sanda da masu ɗauko rahotanni daga filayen jirgin sama wanda wanda ake kiransu aviation correspondent.
ake kiransa aviation
To, ba mu sani ba wannan, kana ganin za su samu shiga? Domin idan suka samu shiga, wasu kuma za su sake bullowa. Harka ce ta ɗan adam. To, amma abinda wasu suke gani cewa shin karkatsawa ɗin nan zuwa rukuni-rukuni, a samu rukuni-rukuni iri daban-daban a cikin ita ƙungiyar NUJ ya dace a daidai wannan lokaci, musamman su masu ɗauko rahotanni daga kotuna da wajen 'yan sanda da kuma su na filayen harkar abin da ya shafi jirgin sama da na ruwa, muhimman gurare ne wanda yake masu ɗauko rahotanni daga waɗannan gurare suna ganin cewa karansu ya kai tsaiko, su ma a kafa su sun samu chapel.
Matsayin wani ɓangare.
Eh, su samu wannan chapel ɗin.
Na ita ƙungiya, Haka.
A ce su ma an amince da su. Kana ganin wannan ya dace a ce an yi hakan?
Eh, wato in ka kalli al'amarin za ka tarar cewa ko a can baya.
Mun ɗan taɓa wani ɓangare da ya shafi wannan. Domin abin da sa na faɗi haka, ka san mun yi bayani akan cewa shi aikin jarida yana tafiya ne da zamani.
Haka.
Duk yadda zamani ya juya, to aikin jarida haka yake juyawa domin tafiyar ta yi daidai. To a lokaci ne ya yi har waɗannan suka yi ƙarfin da suke ganin ya kamata a ware musu wani ɓangare a cikin ita ƙungiya ɗin, kuma ba zai zama aibu ba idan aka ware musu. Ni a nawa ganin kamar daidai ne. Abin da yasa na ce daidai ne, wannan zai ba da dama a samu ita ƙungiya ta samu 'yanci na sa ido akan masu ainihin gudanar da ayyuka a waɗannan ɓangarorin, ta yadda za ta san adadin mambobin da take da su a jiha kaza ko a yanki kaza na wannan ƙasa tana da mambobi kaza, ko a airport kaza. Misali mu ɗauki Malam Aminu Kano, a ce tana da masu ɗauko labarai ta wannan ɓangaren guda 5 ko 10 ko Eh, to kaga wannan zai ba da dama a san ita ƙungiya ta san da suwa take mu'amala.
Gungun su dai ko su nawa ne?
Sannan idan wani abu ya zo ya faru akan waɗannan mambobi nata, tana da hurumi da za ta shiga ta yi uwa ta makarbiya. Idan abin da za ta karɓa wa mambanta yanci ne, ta karɓa masa. Idan abin da ya laifi ne za a hukunta shi, ta hukunta shi, domin ya yarda cewa shi ɗan wannan ƙungiya ne, kuma a wannan ɓangare da yake ciki yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da ita wannan ƙungiya ta amince da su. Saboda haka kaga ba zai tsallake hukunci ita na wannan ƙungiya ba. To kaga wannan a taƙaice zai ba wa ita ƙungiya dama ta san 'ya'yanta, ta san da su suke mu'amala, sannan wanda diye ba daidai ba ana da damar a hukunta shi. Amma idan aka bar abin ya tafi kara zube, to haka za a yi ta fama da wannan matsalolin da muke ta fama da su a baya, kan cewar ya kamata a ware waɗanda ba 'yan jarida ba da kuma 'yan jarida na ainihi. Kaga duk wannan hanya ce aka ɗauko da za a takaita wannan matsala. Idan aka bari ya ci gaba a yadda ake yanzu misali, to zamani zai zo ta yadda za ka tarar cewa dole ma ana buƙatar lalle a samu wato control akan ire-iren waɗanda suke waɗannan operating ɗin. To tun da yanzu an samu gaba wadda za a je a sake shi fasalin wannan kundi, to kamata a shigo da wannan ɓangarori. Ba ma su kaɗai ba bala, har masu online media ya kamata a kalle su, saboda yanzu in ka duba shi kansa harkar jarida ɗin ta fara karkata ne can ɓangaren intanet, ta fi ƙarfi a nan. Waɗannan jaridu da ake bugawa, in ka tattare su za ka ga kwata-kwata kwafi nawa ake bugawa in ka auna da baya. To kaga su ma ya kamata a yi duba a kansu wannan ɓangaren. To saboda haka dai a yadda nake kallo gaskiya, ya kamata ita ƙungiyar 'yan jaridu ta duba al'amuran waɗannan ɓangarori guda biyu, domin kamar yadda ka faɗa, ɓangarori ne masu muhimmanci. In ka duba ɓangaren shari'a shi kaɗai, wato in ka ce ka masa ƙungiya da za ta tafi har national, har ƙasa, wala zai iya ɗauka saboda faɗinsa da girmansa. Haka su kansu masu harkar sufurin sama, jiragen sama, ƙarfin gurin ma'aikatar ya kai a ce tana da ƙungiya wadda za ta kasance tun daga ƙasa har sama. To amma da yake harka ce ta jarida, ita wannan ƙungiya ta zama uwa maba da mama, to ya kamata a shigo da su, a kafa musu ɓangarorinsu. Ba aibu ba ne, ci gaba ne aka samu.
To wani abu da wasu suka lura da shi shine, ko a ina mutum yake aikin nan, yana nan a cikin wannan ƙungiya, domin akwai kafar da yake wa aiki. Kuma a wannan kafar akwai ƙungiya da aka ba da damar kafawa. Misali mu nan a Freedom Radio muna da wannan gungun namu da ake kira Chapel na gidan Freedom Radio. To idan Freedom Radio ta tura wakilanta waɗannan gurare, kaga kamar rawani biyu ne suke ci. Kana cikin ƙungiyarka ta gida, to kuma ya za a ce kuma dan ka je wani aiki wani guri an tura ka, sai a ce kuma can ma sai an sake kafa wani chapel ɗin?
Wato ai yanayi ne ya kawo, Bala. Idan ka duba za ka ga wani ɓangare ne wanda za ka tarar ana magana da yare ɗaya, ana fuskantar al'amari ɗaya. To idan kuna so ku ci nasara a wannan ɓangaren, to sai fa ku rinka magana da murya ɗaya. Ba zai yiwu ni dan ina Freedom in zo na yi magana a wannan ɓangaren, wannan yana Daily Trust ya zo ya magana, yadda su kansu ma waɗanda kake mu'amala da su ɗin za su kalle ka wani abu ne. Amma idan a ƙungiyance za ku yi, Kuna da shugabanku, kuna da mataimakin shugabanku, kuna da treasuranku, kuna da yawan membobinku. Yayin da duk za a yi magana, za a yi magana da murya ɗaya. Duk lokacin da za ka fuskanci hukuma ko ka fuskanci wani mai mulki, idan ka fuskance shi da murya ɗaya a matsayinku na ƙungiya, to sai ya fi sauraron ku. Amma idan kuka fuskance shi a ɗaiɗaiku, to wani abin da kuke nema ma ba za ku same shi ba. Wata nasarar da kuke gani ga ta gala liga kun ga ta taho, amma wallahi ba za ku iya samun nasara ba. Amma idan a ƙungiyance za ku yi, za ku samu nasara. Bari in baka misali, idan wani labari ne misali ya taso wanda gwamnati ba ta buƙatarsa, sai kuka ya zo a wannan ɓangaren, sai kuka tafi a ƙungiyance, to an san a ƙungiyance kuke. Duk yadda za a yi a fasa a ga cewa wannan labari bai fita ba, zai wahala. Amma idan kuka zama a ɗaiɗaiku, to za a yi muku abin nan da ake faɗa a turance divide and rule. Shi kenan, sai a ware shi wanda yake da ainihin labarin, sai a tukwikwiye shi, a danne shi. Saura kuma, tunda ba a ƙungiyance kuke ba, kowa ya kama gabansa. Amma idan a ƙungiyance kuke, to duk abin da kuka fuskanta za ku samu cin nasara. To wannan ina ganin shine dalilin da yasa za ka ga cewa a kowane ɓangare ana so a kafa wannan ɓangaren sashi daga ita jikin ita ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa. Ni ina ganin ba laifi ba ne.
To akwai masu ganin cewa ma'aikatan ma'aikatar yaɗa labarai
Na'am. Wato information.
da suke cikin wannan ƙungiya, aikinsu ba aikin jarida suke yi ba, aiki ne na hulɗa da jama'a kamar yadda ake a sauran kowane gurare. Ainihin gurguzun aikin jarida shi kuwa yana buƙatar ƙari sama da abin da suke yi a nasu hurumin.
ɓangaren
Kai me kake ganin ya kamata a yi? Tuni suna cikin wannan ƙungiya ta NUJ, kuma wasu suna cewa su ba su da hurumi irin yadda cikakken ɗan jarida mai aikin jarida yake, suna da takaitaccen hurumi. Saboda haka ba abu ne da ya dace da su ba, musamman a zamanin yanzu, su ci gaba da zama 'yan wannan ƙungiya. Me na ra'ayi?
Eh, to gaskiya idan ka kalla za ga kamar yadda ka faɗa, a ma'amalar ko kuma aikin su irin wanda ya siffanta da aikin jarida ɗan takaitacce ne. Amma duk da haka suna ba da wata gudunmuwa a aikin jarida. In ka ɗauki misali information officers A ƙananan hukumomi.
a ƙananan hukumomi. Da ma'aikatan gwamnati.
Ka san daga ita ministry ta information ake tura su. To amma in ka lura za ga duk rahotanni da rediyoyi, kafafen rediyoyi na gwamnati da jaridu na gwamnati suke samu ya ta'allaka ne da abubuwan da waɗannan information officers suke kawo musu. Sannan mu kanmu da muke wasu jaridun, mafi yawan lokuta muna ta'allaka da information officers domin ana samun labarai ta gurinsu. Kaga ko ba komai suna aiki irin na 'yan jarida. Sannan in ka ɗauke su, misali a ce ka da su daga harkar tsarin aikin jarida, to kaga wannan information ɗin da muke samu, bayanai da muke samu a ɓangaren su, ba za mu iya samu ba. Kaga ashe suna da gudunmawa. To a takaita, ba su da cikakkiyar dama. Wace rawa suke takawa ita za a kalla. Idan rawar da suke takawa tana da muhimmanci, to shikenan sai a rungume su a haka, ƙungiya ta haƙura da su domin suna da rana. Don kada a yi tafiya ranar su ta zo ba sa nan, a samu matsala. To idan wani hurumi, idan wata iyaka za a yi musu a ƙungiyance, a ce ga iyakar ku, to wannan kam sai a kallo.
Haka ai ba zai yi
To wannan in ya zama dole kenan ai nake ma magana. In ya zama dole a ce an musu misali iyaka.
In dai an ce kai dan ƙungiya ne, to duk Duk ba wani zance a taƙaice.
To dan ƙungiya ne. To haka ya kamata. To magana ta gaskiya, tunda suna ba da gudunmuwa a aikin jarida, haka za a haƙura a tafi da su. Su ma za mu iya kaiwa wani gaci da za ka ga zamani ya zo ya canza yanayin aikinsu, wanda zai zo kuma ya ɗaga darajar su da za ta zo daidai da 'yan jarida. Wataƙila sakamakon irin yadda gwamnati ta kalli aikin jarida, misali a ce sun kafa sabbin gidajen yada labarai na zamani da shauransu, waɗannan sai mutane za su yi amfani da su su dinga ba su labarai. Kaga akwai yiwuwar a zo a ba su training da za su daɗa haɓaka yanayin yadda suke aikin jarida su. Akwai yiwuwar a saya musu kayan aiki na zamani wanda za su zo su yi gogayya da sauran 'yan jarida.
To kaga idan aka yi haƙuri da su a yanzu, in Allah ya kai mu wannan zamanin, shikenan, ranka ya za a yi kawai a ci gaba da tafiya, dama suna cikin ƙungiya.
Na'am.
To wannan shine.
To akwai maganar yadda ake aiki a kafafen yada labarai, musamman mallakan gwamnati, inda mai mulki shine abin kallo a kowane labari da za a yi. Me ya fito daga wajen mai mulki, gwamna ne ko shugaban ƙasa, ko kuma me ya ce. Illa iyaka. Shin akwai wani abu da NUJ za ta iya yi yadda kafafen yada labaran da ake cewa mallakar gwamnati ne za a tsamo su daga wannan kangi da suka shiga, ko kuma wasu suka saka su, cewa su riƙa yin aikin nan ba tare da mai da hankali kan al'amarin gwamnati kaɗai ba, domin gurin nan an duba mallakar jama'a ne, ba na wanda ke kan mulki ba? Kana ganin akwai wani abu da ita NUJ za ta yi domin ta tsamo waɗannan kafafen yaɗa labarai su samu 'yanci?
Gaskiya abu ne mai wahala a ce ita ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa ta zo ta yi wani hoɓɓasan da za ta canza wannan yanayi. In akwai wani hoɓɓasa da za ta iya yi, bai wuce ɗaya ko biyu ba. Ƙila a dinga tabbatar da samun horo na haƙiƙa ga duk mutumin da zai zo ya aikin jarida, a nuna masa ainihin gundarin aikin jarida yadda yake, ma'ana cewa kai mutum ne mai 'yanci. Ai duk abin da ya tukwikwiye su shine rashin 'yanci. 'Yancin nan shine an baka dama ka zauna ka kalli labari a matsayin kama na mai rahoto ma daga farko. Kai za ka kalli yanayin guri, ka ga me ya kamata ka ɗau labarinka, ta ina ya kamata ka ɗau labarinka, ya kasance kana da wannan 'yancin. Matuƙar baka da wannan 'yancin, to dole ne ka yi abin da ake so. Idan ka yadda kana da wannan 'yancin, ka samu horo na aikin jarida yadda ya kamata, ka iya aikin, to in ka je aka yi abu, kai za ka kalla ka ce ga yadda za ka ɗau labarinka, ka ɗauka ka yi shi. To amma sakamakon su ne wa gwamnati aiki, gwamnati ita take biyan su albashi, ita take musu promotion, ita take tura su training, ita za ta ba su fansho. Ai kaga abu ne mai wahala ka zo ka canza su ka ce ba za su yi abin da gwamnatin nan take so ba. Dole za ga wasu lokutan ko shugabanci aka bayar na gidan rediyo, za ga an ɗauko mutum daga waje baya cikin gwamnati, an zo an bashi. Amma waye yake bashi? Wataƙila za mu ce gwamna. To kaga in gwamnan ne ya naɗa ka, to fa dole ne ka zo kai kiɗa kai rawa irin tasa.
Musamman ma a ce a ɗauko ƙaramin ofisa a ɗaga shi sama ya zo ya wuce iyayen gidansa.
Yawwa. To kaga sai abin da hali yayi.
Akan layi. An taɓa yin wani da yana matakin albashi na 6. Ya zo aka ba shugabancin gurin da mai matakin albashi na 17 ke gurin.
Ya ragarga da su.
To ko bai daga daga da su ba dai. Shi ne
To ai ba zai bar su motsa ba, ba za a yi aikin ba. To kaga wannan ba buƙatar aikin ake ba.
Na'am.
Kawai nuna isa aka yi da nuna ganin dama.
To shine dama ita NUJ misali, tambayar ita ce ba wani motsi da za ta iya yi domin canja akalar wani al'amari
kamar da na gaya maka ni a nawa fahimtar, a tawa fahimtar, iya motsin da nake ganin za ta iya yi shine ta ba wa 'ya'yanta horo su yadda cewa su 'ya'ya ne masu 'yanci da za su zauna su gudanar da aikinsu yadda ya kamata. To in ka samu wannan horon, ka samu horo kuma na aikin jarida, to ko ina aka ɗauke ka aka kai, ka riga ka samu wannan horon, za ka yi ƙoƙarin ka aiwatar da aikin jarida ka kamar yadda ya kamata. Amma matuƙar in ka ɗauke wannan, to sai nake ganin zai wahala a ce ita ƙungiyar 'yan jaridu ta shigo ta yi wani hoɓɓasa da ya wuce wannan.
Na'am.
Zai wahala.
To mu je maganar da ka fara ɗin nan ta masu ɗora labaransu akan shafukan zumunta.
Okay, yeah. Masu online newspaper.
Masu online newspaper. Da wuya ka je ka tarar da wani katon guri da mutane suna kai da kawo ana aiki.
Haka ne.
Wani zaka tare shi kadai ne, wuka shi ne nama.
Haka ne. Haka ne.
Shi ne da kayan aikinsa, shi ne zai samu guri gindin bishiya a gidansa, a falo ko a cikin ɗakinsa.
Haka.
Ya riƙa yin abin da yake.
Kawai dinga an taya labarai.
To Rinka labaransa.
Haka.
To irin waɗannan su ma suna da Suna aikin jarida sosai sosai.
Haka ne.
Wasu kuma dama aikin jarida suke Suka buɗe wannan, suka tafi suke ƙoƙari a
suka kuma buɗe wannan. Akai.
Tattara su a chapel, kana jin za su iya tattara kansu su chapel? A nan Kano dai muna da sun kafa ƙungiya.
Gaskiya ina ganin abu ne mai sauƙi, za su iya yi. Kawai dai abin da nake ganin ya kamata ita ƙungiyar 'yan jaridu ta yi shine a sa wasu shingaye, a sa dokoki. Na farko, wanda duk yake so ya zama mamba na wannan chapel ɗin ta online media, to dole ne ya kasance jaridarsa a mata rijista. In kamfani ne, kasan yawanci zaka dan buɗe kamfani ne, to kamfanin sa ya zama to yana da rijista da gwamnati. Sannan dole ne ya zo ya yi rijista da ita ƙungiyar 'yan jaridu. Idan chapel ɗinta za a buɗe mata, falillahi alhamdu. In kuma za a haɗa su ne da correspondent chapel, shi ma falillahi alhamdu. Abin da ake buƙata ya kasance an samu control a kansu. Wannan zai taimaka a yi maganin yada labarai na ƙarya, labaran da ba a ji ba, ba a gani ba, a yaɗa shi, zai taimaka. Domin duk wanda yake da wannan, in an zo in ya cika ka'idojin da ita ƙungiyar jaridu ta shimfiɗa, wanda dole ne ya kasance mai yin wannan, misali, ya kasance yana da wani ilimin da ya shafi aikin jarida, wanda bai gaza akalla diploma ba zuwa sama. Kaga na shi a karan kansa wanda zai kenan. Kamfaninsa ya kasance ya masa rijista da gwamnatin tarayya, CAC kenan. Sannan ya zo wa ita kansa kanta jaridar tasa da ya suna rijista da ƙungiyar 'yan jaridu. Sannan ma'aikatansa da za su yi masa aiki, lalle ya kasance sun yi karatun da ya shafi aikin jarida, wanda su ma Na ka'ida, wanda su ma za ka tarar cewa in dai sun yi karatun, to zai wahala su fita daga ka'idar da aikin jarida ya shimfiɗa.
Na ka'ida.
To idan aka samu wannan, to suka zo su aka yi musu, ko dai a yi musu chapel din ko kuma su shiga correspondent chapel, duk wanda aka zaba zai yi aiki. Idan chapel ɗin tasu aka yi, falillahi alhamdu. Dama dai buƙata ya kasance suna da wani gungu ne da za a aka san da zaman su, sannan aka san suwaye ake mu'amala da su, sannan aka tabbatar da sun yi rijistocin nan kamar yadda na faɗa. Albashi duk ka'idojin da ƙungiyar 'yan jaridu ta shimfiɗa kuma, to dole ne a nuna musu su su bi domin aikin su ya zama daidai da aikin jarida. To in aka samu wannan, wallahi ina tabbatar maka zai rage yaduwar wannan labarai na ƙarya da shauransu. Sannan su kansu al'umma za su samu damar su san da suwa da suwa suke mu'amala, domin yanzu kawai ta ci barkatai ake. Wannan ya zo ya ce maka yana da kaza, wancan ya ce yana da kaza. To kaga da zarar wane ya zo ya ce yana shine mai kamfani kaza, jarida kaza, zaka tambaya, kana da rijista? Eh, nuna min shaida. Kaga sai ya baka shaida. Inda shaida, in interview ce yake buƙata, ku zauna ku yi. In wani bayanai ne yake buƙata gurin ka, ka bashi, saboda yana da rijista. Kai in ma baka yadda ba, kana iya ɗaukan wayarka ka kira shugaban yan jarida na wannan jiha. Wane, eh, ga wane wane mai kamfanin jarida kaza ya zo min, amma kun amince da wannan jarida mai nagarta ce, ma'ana ta rijista da ku? Eh, wannan jaridarsa mai kyau ce, yana cikin ƙungiyar mu. Kaga ka waraka. Amma matuƙar ba a samu wannan ba, to shikenan sai ka iya kawo da kanka da gare shi.
To
Haka kuma inda zai je yi wani labari da ya shafi mutuncinka, kana da dama ka kai shi kara ko wajen ƙungiyar 'yan jarida ko ka kai shi kotu.
To, in koma kan maganar da muka yi satin da ya wuce na welfare ɗin nan, wato kyautata
rayuwar su kansu 'yan jarida.
Rayuwar masu aikin nan.
Jarida.
Wani abu da yake faruwa wanda ya fi yawa kuma shine wanda ya aikin nan iya ƙoƙarinsa, ya yi aiki tukuru ya gama, kuma ya tsufa, to za ka tarar da shi la haula wala quwwata.
Haka.
Kaɗan ne wanda za ka tarar sun ci gaba da rayuwarsu mai nagarta. Amma mafi yawa daga ciki sai ka ga
Rayuwar dai gata nan gata nan.
Gata nan gata nan.
Gaskiya ne.
To abu ne da yake ba da takaici cewa mutum ya bauta wa ƙasarsa, ya yi aiki lokacin rayuwarsa tana koriyata sosai yadda ya kamata, amma a ƙarshen rayuwar ba abin da zai tashi da shi.
Wataƙila a iya cewa sai takaici, takaici na rashi. Ya kake ganin NUJ ya kamata ta kalli wannan lamari, domin shi ya fi yawa a cikin 'yan jaridu?
Wato gaskiya ya kamata a ce an yi wani abu tun da yanzu an samu gaba. A kalli abin ta ɓangare biyu: ɓangaren su kansu waɗanda muke wa aiki da kuma ɓangaren ita ƙungiya. Wasu za ka tarar mafiya yawa kamfanoni muke wa aiki masu zaman kansu, tunda mafi yawan jaridun nan za ka tarar ba wani gwamnati ba ne, masu zaman kansu ne. Wani tsari ne ya kamata a ce ita ƙungiyar 'yan jarida ta fito da shi da zai samo da zai inganta rayuwar masu yin aiki yanzu a kamfanonin jarida? Ma'ana, kaga muna da tsari na fansho. Kaga kamar kamfaninmu na Daily Trust muna da tsari na fansho. Yadda gwamnati take tsarin fansho, haka muke da shi.
Haka.
To ya kasance ita ƙungiyar 'yan jaridu ta duba wannan al'amarin, ta tabbatar kamfanonin nan da ake wa aiki, 'ya'yan ita wannan ƙungiya ta 'yan jarida da suke aiki, a buɗe musu ƙofofi na wannan fansho-fansho. Na farko kenan. Ko in ce na biyu ma, na farkon shine a tabbatar da biyan albashinsu a kan lokaci, kuma albashi mai kyau. Wannan mun yi magana a satin da ya wuce. Sai a zo a yi magana fansho. Wannan ɓangaren waɗanda muke wa aiki kenan. Sannan ita ƙungiya a ɓangarenta ta yi wani tsari wanda zai kasance idan aka lura da Malam Yushau da Malam Bala da Abubakar da Yunusa sun kusa kai ƙarshen aikinsu misali, to a dinga shirya kwasa-kwasai wanda zai dinga ɗan haska ma mutane cewa ya kamata yanzu mu ɗin nan da muka kusa gama aiki mu samu 'yar wata sana'a wadda ita ko da mun gama aiki za mu iya dogaro da ita. Ko da kuwa irin kafa waɗannan gidajen jaridu ne da ake amfani da su na online, za mu iya amfani da wannan damar, inda duk ka samu mutum biyar tsofaffin 'yan jaridan nan za su iya buɗe maka irin wannan jaridar ta online, kuma za su yi aiki yadda ya kamata, wanda idan suka ɗan ɗauki sabbin jini kamar guda biyar ko uku, za ka ga al'amuran yana tafiya. To idan misali ka ga wannan, in aka ce wannan za ku yi, to za ka tarar a rawar da ita ƙungiya za ta taka ba mai yawa ba ce wa, amma waɗannan mutanen rayuwarsu za ta miƙe, ko da sun ajiye wancan aiki suna da wannan. Ko kuma a'a, mutum ya fi sha'awa misali ya noma ko ya kiyo ko wani abu, to a nemi waɗanda masana a wannan fannin su zo su bashi wani kwas wanda zai ɗora shi a layi, kamar yadda ake wa ma'aikata na gwamnatoci da gwamnatocin tarayya da shauransu, gwamnatin tarayya da shauransu. Zaka tara ana musu irin wannan, a zo a ba su horo wanda mutum yana gama aiki ya samu wannan horon, ga ɗan kuɗin fansho ɗinsa da an ɗan bashi wani abu daga ciki, ɗora zai a waccan sana'ar, sai ka ga rayuwa ta miƙe, tun da dama a lokacin ƙarfi ya riga ya ƙare da shauransu.
Ne. To yanzu Yusuf, mu kalli yadda ake fitar da shugabanni a ƙungiyar NUJ tun daga sama har ƙasa. Wani gyara kake ganin ya kamata a yi? Sannan ya kamata ƙungiyar nan ta riƙe kanta da kanta, ta daina tafiya wajen wasu tana cewa a taimaka mana za mu kaza, ya kasance duk abin da za ta yi tana da ƙarfin da za ta yi?
To, in ka kalli wannan abu ne mai girma, Bala, kuma amma ba mu makara ba in muka ce za mu yi yanzu. Kamar yadda ake gina masallatai ne yanzu, za ga an gina masallaci sai a kewaye shi da shaguna. Wannan shagunan su suke riƙe masallacin. Idan aka karɓi haya, da su za a gyara wuri da yake yoyo, da su za a canza kafet, da su za a yi fenti, da su za a gyara speaker da shauransu.
Daban ɗakuna.
Daban ɗakuna da masu kula da gurin da shi ake biyan su albashi. To haka ita ma ƙungiya ya kamata. Duk ƙungiyoyin nan namu da suke chapel chapel na jihohi da shauransu, kowanne a yi ƙoƙari a sama musu wasu kuɗin shiga. Kar mu ta'allaka da cewa sai kuɗin ID card da za mu bayar ko kuɗin registration da za mu bayar, ta nan ne ƙungiya za ta samu kuɗi. A'a, a gina mana wani abu, mu gina wani abu Wanda zai rinka jawo mana kuɗi. Ko shaguna ne, ko wajen wasanni ne, ko wajen event center ne, kai ko shaguna ne za mu saya a kasuwanni da za mu rinka zuwa muna bayarwa haya, ya kamata mu saya mu mallaka. Kai ko motoci ne za mu saya mu ɗora su akan hanya su tafi su jigilar ta mutane su jawo mana kuɗi, ya kamata mu yi haka. Ma'ana ita ƙungiya ta samar wa kanta kuɗaɗen shiga ta yadda za ta tsaya da kafarta.
To an ka duba waɗannan da kake lissafa, kuɗaɗe ne wanda idan kamar ba za su wadatar ba saboda da yan kaɗan ne.
Ya danganta da investment ɗin da aka yi.
To.
Idan misali a ce kana da shaguna a kasuwa biyar, babbar kasuwa misali a Kano nan, mu ce mu ɗauki Sabon Gari ko Kantin Kwari da shauransu. Kana ƙungiyar 'yan jarida ta jiha a ce tana da shaguna uku a Kantin Kwari, uku a Sabon Gari, wataƙila biyu a Dawanau misali. Ai manyan gurare ne. Kuɗi za su kawo masu kyau. Kuma kuɗin nan suka kawo ba fa sa su za a gaba a cinye ba. A'a, duba za a kuma ina ya kamata kuma mu sake sa kuɗin da su daɗa haihuwa.
To mu duba yadda ake fitar da shugabanni, irin tsarin da ake bi, yadda yanzu kusan ma a ce yadda ake fitar da shugabannin nan kamar gwamnati ta karɓe, da kuma masu kafafen yaɗa labaran nan sun karɓe, sai wanda suke so ko kuma sai yadda suke so shugabanni za su fita. Da haka
wannan in ka duba za ka ga kamar yadda zaɓen ƙasa yake gudana, haka zaɓen NUJ yake gudana.
Wato kamar kumba kamar
kamar kumba kamar katatta, wannan abun shine. To amma dai ala ayi halin mu rinka wa kanmu adalci. Mu aikin mu aiki ne na gyara kayanka. To ya kamata kullum mu ne za mu rinka kafa misali, ba wai mu ne za a rinka misali da mu muka fi kowa kwazozzoto.
tunda mu muka fi kowa
To saboda haka ya kamata a ce muna kafa misali. Mu yi zaɓen da za a zo a ce yau ƙasa ta zo ta ce ya kamata a yi koyi da ƙungiyar 'yan jaridu wajen gudanar da zaɓen ƙasar nan. Saboda mu ne idan an yi ba daidai ba a zaɓen za mu zo mun ce an yi ba daidai ba. Mu ne idan an yi harigido a zaɓen nan za mu zo mun ce an yi harigido. To amma idan ya kasance zaɓen mu zai zama haka, to ya kaga ya zama ta gina bata shiga
ba. Sai ya ce wane ya tsaya ba hamayya.
To kaga ba yawa kamata ya rinka barin kofofin nan a buɗe. Mutane ko mambobi na ƙungiya su zaɓi mutumin da suke ganin zai musu aiki. Idan mutumin nan bai aiki ba, dama dama ce guda biyu. Kana da damar ka dawo ka sake tsayawa takara. To idan baka yi abin kirki ba, shikenan a canza ka a kawo wani. Dama dai su suka zaɓe ka mutanen nan. To sun ce baka yi musu daidai ba.
Haka.
Saboda haka sun canza ka su kawo wani. Kar a tsaya a nace a ce lalle lalle sai wani. A'a, ai demokaradiyya aka ce.
Haka.
Shi yasa aka ce a ba kowa dama, wanda ya cancanci tsayawa ya tsaya. In ya tsaya, in jama'a sun ga ya cancanci su zaɓe shi, su zaɓe shi. Wannan ita ce demokaradiyya. Amma idan aka ce za nuna wannan karfa karfa, to kaga shirme kenan. Maganar shigo da gwamnati da ake yawanci ba zai wuce wannan gazawar tamu ba, da za mu ce watakila gwamnati ta yi mana kaza ko ta taimake mu kaza. Yawa shine zai jawo kaga gwamnati ta samu ƙofa da za ta shigo. Ya kamata a tsaye da shi sakamakon tana da abin da za ta baka, ko tana da abin da za ta bamu.
wanda za ta
Saboda haka kaga kuskure ne wannan. Amma idan da a ce da kafan mu muke tsaye, mu ne za mu kiɗan mu, mu rawar mu, mu zaɓi wanda muke ganin ya kamata ya shugabance mu, mu zaɓi mutumin da muke ganin zai kare darajar mu da mutuncin mu da kimar ita ƙungiyar gaba ɗaya. Saboda haka kaga ba batun gwamnati ta zo ta sa mana hannu a ciki. Amma idan dai za mu je mu ce ba mu, to ina tabbatar maka kuwa za mu shiga wannan To an ce daddawa ma da wani.
idan bera da sata.
To kaga wannan dole ne kaga yayi tasiri a abin da ya shafi harkokin ƙungiyoyin mu. To amma dai magana ta gaskiya, ya kamata a ce wallahi ƙungiyar yan jaridu mu zo mu kafa wani babban misali a ƙasar nan. Mu yi zaɓen da za a zo a ce ya kamata a yi koyi da mu.
To masu sauraron mu, za ku iya taɓa alli tare da mu a cikin wannan shiri kamar yadda aka saba a lambar nan tamu 090244494414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma wanda Ba su ji shirye-shiryenmu na baya ba, a wannan shiri yana nan akan dandalinmu, website ɗinmu, yana nan a Duniyar 'Yan Jaridu, sai mutane zuwa masu sauraro su je su Su saurara.
Saurara. Gaskiya ne. Don kuma mun yi kimanin sati 3 fa kenan ko 4 ko?
Ana wannan magana ba.
Ana wannan magana.
yau Sati na uku kenan.
To ka gani, ka ko ga an tara bayanai.
To gahi a fara kiran layin.
Na'am.
Ga wani ya shigo.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa barakatuh.
Malam Bala Nasir, kai da Malam Lamara, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Ni da Malam Yusha'u ne, Malam Lamara yau ya ɗan yi tattaki.
Awo yau to masha Allah, ana da wani lafiya.
Amin ya Allah.
Na ɗan da sai ku da kai da shi a ba da mai ne a kan layi, kuma na kira ku da kanin radio ku da a ƙaramin kuma Ungogo.
To masha Allah.
Babu shakka irin tazar ɗiba da kuke na abin da ya shafi wannan aiki, abubuwan da gaskiya ana jin daɗin su yadda ya kamata.
Na'am.
Madalla.
Ya sa ma na kudura aniyar cikin yardar Ubangiji ba na sa ran Allah zai kawo mu wani uzuri wanda zai sa an fasa jin wannan shiri na ku da ake gabatarwa na ranar Lahadi.
To masha Allah.
Dan duk ayyukan da nake gaskiya ina taƙaitar cewa zan saita a lokacin da ba zai zo mun shan wannan shirin ba, saboda ina buƙatar shirin sosai.
Masha Allah.
Babu shakka abubuwan da kuka tattauna, musamman na abin da ya shafi shi social na 'yan jarida na yanci, musamman abin da ya shafi a ce idan sun kammala aiki ko kuma suna gab da kammalawa, a ce an buɗe waɗansu santoci ko cibiyoyi wanda idan Allah ya sa sun kammala aiki cikin ƙoshin lafiya, sai a ce maimakon a ce su je koma gida kuma su tashi su zauna su dinga jiran fansho da gratuity, ko kuma a ce suna jiran ya rabana ka wadata mu. Kaga tunda an tara ƴaƴa da jikoki, kaga ana buƙatar a ce akwai abin da ake yi.
Gaskiya ne.
To, yin irin waɗannan abubuwan, musamman a ce idan an yi tsari mai kyau, kamar yadda kuke maganar buɗe shaguna ko a nan cikin kasuwa, ko a ranar a samu waɗansu daga ciki waɗanda suka kammala aiki zo su dinga kula da gurin, idan aka ƙara samun kuɗi, abin da aka ƙara samu ƙara buɗe, to sai an waye gari ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya ƙungiyar 'yan jarida idan ta ɗaga kara babu wanda ya kai lankwasa shi.
Gaskiya ne.
Saboda na farko ta riga ta tsaya da kafarta, ba za ta jira gwamnati sai ta mata komai ba in ta tashi zaɓe, bare kuma har a ce an yi wa kasuwa tashi. To babu shakka wannan shiri ina jin daɗin sa, kuma ina gaba da zama garkuwar wannan shiri ma kai tsaye.
To masha Allah.
Masha Allah.
Ina muku fata alkhairi, fatan za ku tashi lafiya, ka yaba na mai kara da kwatin.
To Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, mun gode Malam Sha'u. To wato akwai wani abu da akan ce
Na'am.
idan baka busa
Ƙahonka ba ba.
Ƙahonka ba wanda To gashi mutane sun fara busa wanda ko duka ga wani kiran.
Babu wani wanda zai zo ya busa maka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bai san an ɗau layin ba. Hello, assalamu alaikum. Bai san an ɗauka ba.
To ina ga hankalin sa baya kai.
To wannan, to ga wani ya shigo.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Bala, da kai da babban bako, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Barka da yamma.
To alhamdulillah, suna na Safiya mai ɗinkin kufta kuma PRO a ƙungiyar amfanin kuwa kan cikin kurkur.
Na'am.
A misali kamar yadda babban bako yake bayanin wato kamar tsarin zaɓe.
Na'am.
Shin su ma misali 'yan ƙungiyar akan ba su dama da suka fito takara, misali kamar yadda ake gudanar da zaɓe na gama gari, cewa su ɗan yi kamfe wa domin su samu nasara? Sannan kuma ni ina ba wannan ƙungiya shawarar cewa kamata ya a ce ta masa wani gidan rediyo
Ƙwarai kuwa.
Na tuna kanta.
na musamman wanda zai dinga samu da kuɗin shiga domin ci gaban su. Da fatan za ku tashi lafiya, tafiya ne.
To, mun gode Malam Sufiyanu.
To Malam Sufiyanu, Allah saka da alkhairi. Amma dai samar da gidan rediyo, Malam Sufiyanu, ba ƙaramin aiki ba ne. Wato samun lasisin ma kaɗai ai jan aiki ne.
Shi ne To amma kuma
Amma dai fata ne na alkhairi kuma
da NUJ za ta iya samar da wannan, watakila da an ɗan samu karkatawa inda ya kamata.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kwarai, kuma tun da ƙungiya ce kaga an aka hoɓɓasa za a iya dacewa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, barka da yamma malam, da fatan an wuni lafiya.
Barka ka dai, an wuni lafiya.
Lafiya kalau na zai Ibrahim Galin da na ƙaramin kuma Madobi.
To Malam Nazifi, muna sauraron ka.
Ina manyan baki barka zuwa, da fatan sun zo lafiya.
To barka ka dai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina bibiyar kuɗin sati, ina jin daɗin na shirin ko kasancewa.
To masha Allah.
Fatan alkhairi kawai zan yi yanzu Ibrahim ga ya a tashi lafiya.
To mun gode sosai.
To muna godiya.
Mun gode Malam Nazifi.
Muna godiya.
To kaga da yake ƙungiya ce kamar yadda ka faɗa, idan aka samar da shi a ƙasa zai iya yaɗo zo jihohi a buɗe rassa, wanda kuma za a yi aikin yadda ya kamata.
Haka ne. Kuma ka'idar aiki ko?
Tunda yawwa duk za mu kafa misali.
Wataƙila. To
Kaga tunda mu ne 'yan jarida ne, gidan rediyon 'yan jarida ne, to kaga bin ka'ida ya zama wajibi.
To kenan
Sannan kuma saura zai zamanto mun zama zakaran gwajin dafi.
To an kalubalance ka kenan ko Yushau?
Eh, Allah ya hore mun sai
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fata alkhairi a gare ku, sai kuna tare da Saran Isyaku Al'arji daga kurin gidan Boshiya.
To Malam Sadan.
To ni fata alkhairi zan muku kuma ne manyan baki a biyar tana gida lafiya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah, muna godiya.
To kaga in ka duba yanzu za ga a sababbin rediyon nan da suke tasowa, gidajen rediyo da suke tasowa.
Da ake kakkafawa.
Eh, ai zaka tara akwai waɗanda 'yan jaridu ne tsantsa suka kafa su.
Haka.
Kuma kai da kaji yadda ake gudanar da shirye-shirye zaka san cewa yes, masu abin ne suka yi.
Allah sarki.
Eh, ina gaya maka wannan batu.
To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana na faɗa na mai kuɗin tsami a ƙofar na isa ta daga cikin yan nan da na da aya na jihar Kano, barkan da yammaci, barkan ku da aiki.
To malam Lamarana. To muna sauraron ka malam.
Barkan ka. To alhamdulillah, gaskiya lamari na gaskiya ni abin da na fahimta dangane da lamari na al'amura na yau da kullum ko kuma na ce al'amura na rayuwa. Ita rayuwa ko da yaushe tana fuskantar tare da ƙalubale.
Haka.
Amma kuma wani hanzari ba gudu ba wasu lokutan.
To layin nasa ya katse.
To fa. Layi ya katse. Lamara da ka iya sake bugowa. Amma ga wani ya shigo.
Ka san matsalar network tana da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, barkan ku da warhaka.
Barka ka dai.
Barka ka dai. Wa ke kallon?
Yawwa, Abban Ahmad Sharfadin da ke karkasa.
To barka ka dai Abba.
To malam Abba.
To alhamdulillah, wannan aiki na jarida za ga cewar al'umma ana son sa, ana rububinsa. To amma a ƙarshe za ga cewar ni musamman zan yi kira ga su kan gwamnatoci. Za ga cewar in za a ɗau ko kwamishina ko wani mai ba da shawara ɓangaren yaɗa labarai, za ga cewar ba a fiye ɗauko wanda aka san shi ya yi aikin ba, tabbas ya yi aikin ba. A'a, sai ga an ɗauko wani daga gefe wanda ya wahalta wa ita wannan ɓangare na siyasa, sai ga an bashi wannan mukami. To ni ina ganin cewa da ana ɗauko irin ma'aikatan sun ku haka wanda suka gama aiki, to za su tallafa wa harkar sosai saboda su masana ne a kai, sun san gwagwarmayar, sun san irin wahalar da suka sha a kai.
Gaskiya.
Haka.
To wanne irin ƙoƙari suke wajen ganin cewa ana zaƙulo irin al'ummar su domin a ba su irin wannan mukamai? Wannan shine gudunmawa ta Abba Ahmad Sharfadin da ke karkasa.
To malam Abba, mun gode.
To Malam Abba, ina ga bai saurari shirinmu na baya ba. In baka manta ba mun yi wannan maganar har muke cewa ita ƙungiyar jarida, ƙungiyar 'yan jaridu ya kamata ta je majalisa ta dokoki da jihohi ta buƙaci hakan a mai da shi doka kan cewa duk wanda zai riƙe ministry ta information ya kasance ɗan jarida ne, wanda za a yi masa SA na media ya kasance ɗan jarida ne wanda ya san aikinsa.
Sosai kuwa. Na'am. Wanda ya san aiki. Na'am.
To wannan zai taimaka ka ga mu'amalarsa da 'yan jarida ta yi kyau, mu'amalar gwamnatin da 'yan jarida ta yi kyau.
Haka ne.
Sannan in wani bayanai ne 'yan jarida suke buƙata za su samu.
To ga wani ya shigo. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bala ne muku barka da yammaci.
Barka ka dai.
To mu ma mune maka.
Kai tsaye ni ne sana dan Alhaji da ke jima.
Na'am.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ka saka da alkhairi.
Amin amin.
Kuma na ji daɗi da Allah ya iyo ni wanda yake son rediyo gaskiya.
Na'am.
Masha Allah.
A yawa Malam Bala, ni ban san me wanda babban babban ka zai ce da ni a nan gurin ba.
Na'am.
Za ka ga a daidai irin wani lokaci da muke ciki musamman ka.
To fa.
Musamman.
Alo?
Yau to muna jin ka. Ya dan yanke ne layi.
Yawa za ka ga yawan canza gidajen rediyo da ma'aikatan 'yan jarida za ka ga wasu suna yi.
Haka.
Ina ganin me yake kawo irin wannan? Ya kamata a ce ƙungiyar ta yi ƙoƙarin ganin me yi matsalar shin a gidajen rediyon ne ake samun matsala ga mutum da an buɗe sabon gidan ka ga tafi can koko ya tashi ya tafi wancan.
Na'am.
A'a, daga ma'aikatan ne wanda zama suke ganin wannan ƙungiya za ta yi domin ta magance wannan. Ina ganin zai ƙara kawo haɗin kai tsakanin 'yan jarida da ma a guri guda, kuma aka ringa aiwatar da aikin ka yadda ya kamata.
Na'am.
Kwarai da gaske muna ci gaba da yaba kafa yaɗa labarai ta Freedom gaba gaba dai da Alhaji Bima, da fatan za ku.
To muna godiya.
To mun gode.
To Matsala ce?
Wannan ai ba matsala ba ce, ai kamar ma'aikacin banki ne. In ka ga ma'aikacin banki yau zaka je shi a wannan banki, gobe ka je shi a wancan. To akwai dalilai da yawa. Wasu lokuta zaka ga kila abin da za a biya shi a wannan guri, can gurin sun ninka masa. Kai kuma kana yi ne don karuwa, zaka iya tafiya can kai aiki.
Baka ganin kuma kafafen yada labaran?
Wasu lokuta kuma Yawa, wasu lokuta kuma ai shine ina kan zuwa maybe kan wannan. A wasu lokuta kuma zaka tarar cewa yanayin gurin aikin ne bai masa ba, watakila baya da cikakken yancin da zai tsaya aikin jarida yadda ya kamata a gidan rediyon na farko da yake aiki. Ya ga cewa gidan rediyo na biyu za su fi bashi yanci, kaga zai iya tafiya can ya aikinsa. Wasu lokuta kuma zaka tarar sababbin gidajen rediyo ake budewa, ko gidajen talabijin ko gidajen jaridu. Saboda haka ana buƙatar ma'aikata wanda suka kware. Shi kuma kasance wasu tsohon ma'aikaci wanda ya kware, zaka iya zuwa a wancan sun masa tayi, sun ɗauke shi, watakila ma an bi ta sanayya ko ta wajen wani kawunsa ko mahaifinsa da shauransu, a samu a janye shi ya tafi can dan dai gidan rediyon ya tashi, ko kuma gidan jarida ya tashi, ko gidan talabijin din ya tashi. To da ana samun irin wannan, akwai dalilai da yawa, amma ba mu ɗauke shi a matsayin
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malamai da muku fata alheri ƙwarai da gaske, kuma suna na Dina Fulana ta Lumma.
Ila Fulani.
Kuma to na muna jin daɗin wannan shirin ƙwarai da gaske, musamman ma yadda kai kuke mana kan ɓangaren harkar jarida. To ni tambayar da nake so ne dangane ga yawanci gidajen rediyo da ake buɗewa, to yakan bayuwa da su ma'aikata da an buɗe gidan rediyo sai ka ji wani ɗan jaridar ya koma, ko wanda ɗan jaridan ba da za a ga shekara ɗaya kamar yanzu yana gidan rediyon Freedom, da ya ji an buɗe wani saboda neman promotion sai tafi wani gidan rediyo. Dan ni akwai ɗan jarida da na sani da fara aikin jaridar sa bai kai shekara 5 amma ya kai yanzu wani gidan rediyo da shida ya aiki. To hakan zai ba da gogewa wajen gogewa ta aiki ko kuma ya shi ne tambaya ga Dina Fulana ta Lumma.
To ka tambaye shi?
Wannan kaga shi ne zai fi dacewa ya amsa maka wannan tambayar, domin shi ya san dalilin da ya sa yake wannan caccanza a gidan da yake aiki da shauransu. Amma dai kamar yadda na faɗa a baya, akwai dalilai da yawa.
Haka.
Wasu ma za ka ga sanayya ake amfani da ita a zo a janye mutum ya tafi saboda ana so ya aiki a can. To saboda haka kaga shi wurin aiki kamar likita ne, kamar ma'aikacin banki ne.
Haka.
Za ka samu zai aiki a asibitoci da dama, kuma ya danganta, wani ma zai je kamar likita misali ya je wani kwas, kila ba aikin a wannan asibitin, can aikin asibitin suna yi, kaga dole ya tafi can domin ya je ya yi aikinsa abin da ya karanto a aikace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da aiki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Madalla, kai zai suna na Salihu Yaro, na kira waya daga cikin Murtala unguwar Gaba.
To malam
Barka ka dai Malam Salu.
To madalla, ni jinjina zan yi ga hukumomin wannan gida mai albarka duba da irin yadda ake kawo wannan shirye-shirye masu ma'ana domin wayewa da al'umma kai irin ƙoƙarin da 'yan jaridu suke yi ƙwarai da gaske. Sannan kuma kamar yadda shiri ya gabata a baya, yadda aka buƙaci cewa kamar ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa ɗin da ta je majalisa ta dokoki da ta da domin a yi tsare-tsare ganin cewa duk wanda za a ce zama yana shiri a ce a samu ɗan jarida ne zai zama gaske na irin wannan shiri na 'yan siyasa ɗin. To ni ina ganin lalle wannan shawara ce mai kyau domin a ƙarfafa ta ɗin. Hakan zai kawo mutane su dinga tsaftace bakin su musamman a shirye-shirye da ake yi irin kamar su Dauta Club da sauransu, wajen mutum ya dinga sanin me zai faɗa a kan shugabanni. Misali shi ne za ka ga sauran wasu jihohi idan ka je zai wahala ka ji ana irin waɗannan maganganu, kowa sai ya baro wata jiha ya taho irin wannan jiha tamu mai albarka, sai ka ji duk ana irin waɗannan maganganun da ba su dacewa a kan shugabanni. Amma samar da wancan gabar ina ganin hakan zai taimaka ƙwarai da gaske. Wannan dai shine gudunmawa ta a taƙaice. Salihu Yaro, Tudun Murtala unguwar Gaba.
To mun gode Salihu Yaro. To Yusuf, muna da sauran minti ɗaya kamar yadda Murtala ɗan su da yake nusar da ni. Da me za mu rufe shirin nan?
To abin da za mu rufe da shi bai wuce ɗauraya ba, Malam Bala.
Na'am.
Kamar yadda ita ƙungiyar 'yan jaridu take ta yi wannan yunkuri na sake fasalin kundin ta. To ya kamata a ce mu 'yan jaridu da sauran al'umma mun ba da gudunmawa, musamman da mu 'yan jaridu, tunda yawanci mu ne za mu muka san inda yake mana ciwo. Mu fito mu gaya waɗannan kwamitoci gaskiya, ga guraren da muke so a yi gyara, ga abin da muke so a saka a cikin wannan kundin aikin jarida, ga abubuwan da muke so a cire. Mu ɗau lokaci tunda an ba da lokaci yanzu, to duk wanda yake da wata gudunmawa, in a rubuce ne mu je mu kai, in a baki ne za mu faɗa mu je mu kai a ɗauka a rubuta a ajiye a yi amfani da ita. To wannan na ga Kiran da zan wa 'yan jarida kenan, kuma da shi za mu rufe wannan.
To masha Allah, muna godiya Yusha'u, shi kuma Lamara da ya tattaki.
Allah ya dawo mana da shi.
Allah ya dawo da yana kan hanya ma.
To Allah ya kawo shi.
Yana kan hanya. Da mun magana da shi ya ce ya baro Kaduna.
Masha Allah.
To iyakar abin da za mu iya kawowa kenan a cikin wannan shiri a wannan rana. Muna godiya ga shi Malam Yusha'u Adam Ibrahim.
To ni na godiya.
A madadin ni kaina Bala Nasir da na gabatar da wannan shiri da kuma Murtala Dan Sudu da ya sada ni da ku, nake cewa assalamu alaikum, sai sati mai zuwa Allah ya kai mu.